Tana jin zuciyarta na wani irin raɗaɗi da suya. Hakika rana yau ta kafa babban tarihi a cikin rayuwarta, irin tarihin da ba zai taɓa goguwa ba. Domin kuwa ta kasance ranar da daɗe tana jiran zuwanta. Ranar take tunanin za ta zamto rana mafi muhimmanci da kyawu a cikin ranakun da ta yi a duniya. Sai kuma gashi ta zo mata a baibai, ta yadda har ta kasance ta baƙin ciki a maimakon ta zamto ta farin ciki. Ta kasance mabuɗin buɗe ruwan hawayenta a maimakon ta zamto makullin kulle su. Ta zama rana mai tsananin duhu da haske dunƙule a cikinta a maimakon ta zamto zallar haske. Ko kaɗan ko kusa bata taɓa tunanin riskar wannan ranar a yadda ta riske ta ba. Wai gidaɗanta da ta ɗauki tsawon shekara da shekaru tana bincike wurin da yake tare da dakon soyayyarsa, shine ta zo ta tarar da shi tare da wata macen. Asali ma shi ko sanin da zamanta bai yi ba a duniya. Hakika ba zan taɓa bar miki shi ba, saboda an halicce sa ne domin ni. Don haka zan dawo kuma zan ƙwaci abuna daga gurinki ko ta halin ƙaƙa ne. Ta faɗa a fili, kana kuma cikin tsananin kuka, ba tare da ta damu da ba ita kaɗai bace a cikin motar kwata-kwata.
A haka dai har suka isa gida misalin la'asar, bata bar zubar hawayen da take ba tare da surutai. Washe gari, yau ce ranar da aka sa za a je neman Yarima Asad auren Gimbiya Hadiyar masarautar Fulɗe, kuma yau ce ranar da mai girma gwamna suka aiko za su zo akan batun auren Bili da Asad. Hakan yasa tun da safe suka tashi da shiri masu tafiyar. Misalin ƙarfe 8:40 na safe suka fito wayanda za su je ɗin, wayanda kuma suka haɗa da babban yaya wato Ciroma, sai Wambai tare kuma da Galadima, sai kuma dogaran da za su tafi tare da su da kuma direbobin mota. Motoci biyu suka ɗauka, ɗaya iyayen gayyar ne a cikinta, yayin da ɗayar kuma take cike da dogare. Tukuna suka fice daga cikin masarautar Wasai suna masu ɗaukar hanya. Sosai Alamin yake cikin matsanancin farin ciki, yayin da Asad kuma gaba ɗaya aka rasa gane kansa, domin kuwa ko kaɗan babu wani alamun farin ciki da ya bayyana akan fuskarsa, wanda hakan kuma ya sanya Al'amin ya tambaye sa dalili. Take kuwa ya sanar masa da cewar ba wai gangar jikinta kawai yake son aure ba, asali ma so yake mallaki zuciyarta, yayin da ko kaɗan hakan kuma ya gagara, saboda ba zai taɓa iya zurar zama da ita ba hankalinta da tunaninta na wurin waninsa, saboda idan hakan ta faru tsab zuciyarsa za ta iya bugawa, domin kuwa yana da tsananin kishi akan abin da yake so tun usul. Wannan dalilin ma shine ya sanya yau ya tura mutanen da za su sanya masa ido akan shige da ficen Gimbiya Hadiyar, tare kuma da lura da wanda zai zo wurinta, saboda yana son sanin wane ne wannan gidaɗan da take faɗi domin ya san irin matakin da zai ɗauka a kansa. A ɓangaren Gimbiya Fulani kuwa sosai take cike da farin cikin neman auren da aka tafi wa ɗan nata. Na mace da take sa ran ita ce za ta zamto silar canzawarsa, domin kuwa ko yanzu ma ta taka babbar rawa a cikin rayuwarsa, sai dai kuma a ƙasan zuciyarta cike take da fargabar rashin sanin abin da zai faru idan sun je ɗin, wanda hakan kuma shine ya sanya take ta faman addu'o'in samun dacewa tunda suka tafi. Yayin da a ɓangaren Gimbiya Huwaila, Gimbiya Amina, Jakadiya tare da duk wasu magautansu suke cike da baƙin ciki da fargaba, saboda ganin da suka yi Asad yana shirin canzawa ta silar yarinyar. Wannan dalilin ne ya sanya suke ta addu'ar Allah ya sa kar a dace idan suka je ɗin, domin kuwa ba ƙaramin farin ciki za su yi ba idan aka ce zuciyarsa ta buga ya faɗi ya mutu tamkar yadda ya faɗa. Misalin ƙarfe 12:30 na rana motocinsu mai girma gwamna suka ƙaraso cikin masarautar. Tun daga bakin gate dogarai suka zo suka tarbe su har zuwa ɗakin bakin ƙofar fat ɗin da mai martaba yake ganawa da baƙinsa. Da sauri escort ɗin mai girma gwamna da suke riƙe da uwayen bindigogi a hannuwansu suka fito daga cikin motocinsu gaba ɗayansu. Kana mutum biyu suka matsa jikin mayyar motar da su mai girma gwamna suke a cikinta, suna masu buɗe murafunanta na gidan baya. Alhaji Sale da yake sanye da wani ɗan uban lallausan farin yadi a jikinsa ne ya fara fitowa waje, yayin da shi kuma mai girma gwamna ya zuro ƙafafuwansa da suke sanye da wani mayan baƙin kwabashin mai tsananin kyau da yake ɗaukar ido. Tukun daga bisani ya sako duka gangar jikinsa waje. Sanye yake da shadda gizna ash kalo da take wani irin ƙyalli da ɗaukar ido, yayin da kansa kuma yake ɗauke da wata irin hula tangaram da ta ji saƙa da black and ash ɗin zare da take wani irin ƙyalli. Ko kaɗan babu alamun annuri a fuskarsa, haka suka jera shi da amininsa Alhaji Sale suna masu dosar cikin falon nashi. Cikin mutuntaka waziri da yake zaune a falon sanye da alkyabba a jikinsa ya tarbe su. Yayin da gabansu kuma aka cika su da dankam da kayan furut tare da dafaffen naman da yake ta tururi da ruwan sanyi. Zaman su bai fi da mintuna 5 ba sai ga mai martaba nan ya shigo ta cikin wannan ƙofar da take a cikin falon bakinsa ɗauke da sallama. A wani irin daƙile mai girma gwamna ya amsa sallamar, domin kuwa sosai yake jin zafin cin zarafin da ɗansu ya yi wa ‘yarsa a bainar jama'a, wanda har hakan ya sanya gaba ɗaya labarin ya cika gari. Yayin da Alhaji Sale kuma ya amsa fuskarsa ɗauke da murmushi. Dare da mai martaba ya wurin da suke yana mai miƙa masa hannu suka yi musabaha. Tukunna ya koma kan kujerar da take fesin ɗin wacce suke zaune a kai da waziri shi ma yake zaune a kanta ya zauna. Bismillah, ga abinci nan ku ci mana sai mu tattauna ko? Mai martaba ya faɗa fuska sake yana kallon su.
A'a, alhamdulillah ƙoshe muke, kawai mu yi maganar ina ganin zai fi. Cewar mai girma gwamna yana mai gyara zamansa, ya sake fuskantar mai martaba da alamun dai wannan karan ɓacin rai ma ba zai bar sa ya ƙara kara ga Alhaji Sale ya wakilce sa wurin bayani ba. To bismillah, muna jin ku, Waziri ya faɗa yana mai kallon su. Akan maganar da muka zo yi a baya ne, yanzu kuma muka sake dawowa, sai dai kuma a wannan karan ba iyakar wannan ɗin za a yi ba. Alhaji Sale ya yi sauri ya faɗi hakan kafin mai girma gwamna ya yi magana. Masha Allah, muna jin ku. Mai martaba ya faɗa murya a tausashe. Ba mu sani ba ko kuma kun ji labarin abin da yaron wurin ku ya yi wa Bilkisu a matsayinta na wacce za ta zamto matarsa, wanda ko kaɗan kuma hakan dai ba kyautawa ba ne ba, domin kuwa da a ce ba shi ɗin ba ne ba ma da ba ma tunanin zan iya haƙura na barsa, saboda har siyasa ta hakan da ya aikata yake shirin taɓawa. Mai girma gwamna ya riga Alhaji Sale da faɗin haka da sauri. Subhanallah, menene ya faru? Mun ba mu da labari ai. Mai martaba ya faɗa haka duk da dai ya san da zancen shi ma. Hakan da mai girma gwamna ya ji ne ya sanya sa zura hannu a cikin aljihunsa yana mai zaro wayarsa a ciki. Kana ya shiga wurin bidiyos yana mai lalubo bidiyon da abin ya faru da wani cikin yaransa ya kawo masa. Tukunna ya taɓa play yana mai juyawa su mai martaba fuskar wayar. Shiru falon ya ɗauka da ba a jin komai sai sautin kukan Bilkisu tare da muryar Asad a lokacin da yake yi wa Hadiyar magiya. Yayin da mai girma gwamna kuma yake jin zuciyarsa na amsa wani irin zafi. Nauyin numfashi mai martaba ya ja yana mai fesarwa a lokacin da bidiyon ya ƙare, saboda ko shi bai ji daɗin ganin abin da ya faru ba kwata-kwata. Shi ko Waziri zama ya gyara yana mai faɗin, gaskiya Asad bai kyauta ba ko kaɗan, amma haƙuri za ku yi, insha Allah za mu yi masa faɗa, hakan ba za ta sake faruwa ba, saboda ko mu ma hakan bai mana daɗi ba. Yaran yanzu ne kuma kun san gaba ɗaya abin da zuciyarsu ta raya musu shi suke yi, amma insha Allah za mu yi wa tufkar hanci. Jinjina kai mai girma gwamna ya kana ya sake buɗe bakin yana mai ɗorawa da faɗin, yauwa, sai abu na gaba kuma shine muna son a tsaye da ranar bikin domin a yi kawai kowa ma ya huta. To dama mu ma ɗin ko da ba ku zo ba muna shirin mu zo a kwanan nan domin a yi maganar, sai dai kuma kafin wannan shine shi yaron ya nuna mana cewar biyu yake so ya yi a lokaci ɗaya, shi yasa ma har ba kamar ya kuma biyu, shin menene za a yi biyu a lokaci guda, Waziri? Mai girma gwamna ya katse sa da faɗin haka cikin sauri. Hakan ya sa Waziri ya sake gyara zama, kana ya saukar da murya ƙasa yana mai faɗin, kamar yadda muka sani addinin Musulunci ya halatta wa kowane namiji auren mata ɗaiɗai ɗaiɗai har guda huɗu idan har za yi adalci. To a lokacin da kuka zo da waccan maganar da muka sanarwa da shi yaron, sai yake shaida mana cewar su biyu yake son ya aura duk a rana ɗaya, wato ita Bilkisun da kuma ita wannan yarinyar diyar sarki Fulani da suka samu saɓani. Yanzu haka ma zancen da muke yi an tafi a yau maganar ne a yau. Dakata, dakata Waziri, cewar mai girma gwamna da sauri, kana kuma cikin yar tsawa ransa a tsananin ɓacin. Tukun daga bisani kuma ya ɗora da faɗin, kana nufin ka ce min yar tawa ce zai haɗa ya aure su su biyu a rana ɗaya tamkar wata mara gata da galihu? Wannan wani irin zance ne haka mara daɗin ji da yiwuwa kuma? Shin ma da har kake maganar adalci, ta ina kuke tunanin yaron ku zai iya wani adalci bayan tun kafin a shiga daga ciki yana cin zarafinta? To ku sani hakan ba zai yiwu ba, saboda ba zan lamunta ba, domin kuwa ba son ta ne bana yi ba da har zai sa ina ji ina gani na kai ta gurin da za ta wulaƙanta. Don haka sai dai ya janye auren waccan, saboda ba zan iya ɗaukar wannan ƙasƙancin ba. Kaga mai girma gwamna, wannan fa duk abin bai kai a tada jijiyoyin wuya ba da girman mu. Magana ce kawai ta sulhu, kuma ko a addinance ai hakan bai haramta ba ko? Cewar Waziri yana kallon sa, yayin da shi kuma mai martaba ma gaba ɗaya ya kasa faɗin komai, sai idanu kawai da ya zuba masa yana mai mamakin son zuciyarsa da ta yawa a cikin ransa. Babu wannan maganar har abada, ba zan taɓa kai ‘yata wurin da za ta wulaƙanta ba, don haka ni a wurina hakan ba zai yiwu ba, dole ne sai dai idan a janye na waccan. Idan na fahimta gaba ɗaya kana faɗin wayannan maganganun ne domin farin cikin ‘yarka ko? To ina son ka sani mai girma gwamna, kamar yadda kake son ‘yarka haka mu ma muke son namu ɗan. Haka kuma mu ma muke son ganin farin cikinsa, wanda hakan shine ya sanya har muka tursasa sa akan dole sai dai ya aure su su biyu, saboda shi ya faɗa mana ba sa soyayya da yarinyar wurinka kuma ba zai iya aurenta ba. To amma saboda girman ka da muke gani shine dalilin da ya sanya muka ce masa dole sai ya aure ta. Adalci ɗaya kawai za mu iya yi masa shine ya samo wadda yake so ya aure su lokaci guda. Kaga idan haka ne kenan babu ta yadda za a yi mu ce masa sai ya haƙura da wadda yake muradi ya auri zaɓin mu, har dai muna son farin cikin sa mu ma. Shi ma Waziri ya faɗa haka cikin zafi saboda yadda ya ga mai girma gwamna ba so yake yi sulhunta ba. Oke, haka ce ko Waziri? Shikenan, insha Allah daga yanzu an bar wannan maganar har abada, sai dai kuma kafin nan ina so ka sani kowa yana da ranarsa. Ya ƙarasa magana cikin zafi yana mai miƙewa tsaye. Hakan da Alhaji Sale ya gani ne ya sanya miƙewa tsaye shi ma.
Shi kuwa mai martaba da sauri ya buɗe baki na mai faɗin, "Haba Your Excellency, bai kamata a ce da girman mu mun tsaya shedan na shirin shiga tsakanin mu ba a matsayin mu na shugabanni masu jagorantar al'umma. Don haka don Allah ku koma ku zauna mu yi magana. Har abada har dai akan wannan maganar ce na gama zama akan kujerar nan, mai martaba, saboda ba zan taɓa kai 'yata wurin da ba a son ta ba. Don haka sai da anjiman ku, Alhaji Sale, mu yi gaba." Mai girma gwamna ya faɗa yana mai yin gaba. "To a yi haƙuri fa, sai da anjiman ku." Cewar Alhaji Sale yana mai kallon su mai martaba, tukuna ya gaba shi ma. Shiru suka ba tare da sun ce komai ba, sai dai kuma shi mai martaba daɗi ma ya ji abin ya yi masa a zuciya, saboda ya san hakan zai sanya Asad ɗinsa farin ciki, sannan kuma ya tsira daga shiga fushin Allah, saboda dama baya tunanin ɗan nasa zai iya adalci a tsakanin mata biyun da suka ce sai yayi. A can ɓangaren su mai girma gwamna kuma, cikin tafasar rai ya shiga cikin motar da escort suka buɗe masa ya zauna. Tukuna suka rufe murfin motar, shi ma Alhaji Sale ya shiga, suka rufe kana suka yi gaba. Me zai hana mu haɗa Bilkisu da Sadiq a yi aurensa a cikin ƙasa da wata ɗaya kafin a yi na shi wannan yaron? Saboda hakan ne kawai zai sanya maganganun da mutane suke yi akan abin da ya faru su wuce akan lokaci ɗaya. Sannan kuma a kashe su da mamaki ta yadda za su ga wancan abin tamkar wani wasan kwaikwayo ne aka shirya masu. Kuma hakan shine zai kulle wa 'yan adawar mabaki. Sannan kuma shine zai sanya girman ita ma Bilkisu ya dawo a cikin idanuwan masoyanta. Kana kuma hakan zai bata wa shi Asad ɗin rai muddin aka ce ita ta riga su aure ba shi ba. Idan kuma har muka yi kuskuren barin ya riga ta yin aure, to fa ita kanta ranar bikin nasa ba za ta iya buɗe wayarta ba, ballantana har ta ɗau ta hau social media saboda tsokanar da za ta sha. Kana kuma 'yan jaridu za su ƙara samu a fagen faɗe. Alhaji Sale ya faɗa haka yana mai kallon mai girma gwamna a lokacin da motarsa ta fara tafiya. Shi kuwa Sadiq ɗin da yake magana a kansa babban ɗansa ne da ya kasance babban ɗan kasuwa da sunansa ya zagaye gari. Domin kuwa a yadda mutane suke zato ma shi ɗin ya fi mahaifinsa kuɗi. Yayin da Alhaji Salim ma kuma ya kasance shahararren mai kuɗi lamba ɗaya, domin kuwa shi kansa mai girma gwamna sai dai ya ce zai nuna masa mulki amma ba dai naira ba. Lumshe ido mai girma gwamna yana mai jujjuya kalaman aminin nasa a cikin ransa, kafin daga bisani kuma ya buɗe sai yana mai juyowa ya kalli Alhaji Sale ya ce, "Tabbas na aminta da duk bayananka, haka ne, amma sai dai kuma kafin nan, shin shi Sadiq ɗin kana ganin zai yarda da abin da muke so ɗin? Tabbacin hakan ya sanya na faɗa maka kai tsaye kuma lokaci guda, saboda tun usul Sadiq baya iya ja da abin da na ce masa yayi. Bayan haka kuma ma Bilkisu yarinya ce wacce ta mallaki duk wani abu da ɗa namiji yake so a wurin mace, don haka ni na san za su daidaita insha Allah. Idan kuwa haka ne na aminta, ka turo su a yau da daddare ya zo su gana, idan ya so zuwa gobe sai a tsayar da maganar auren su," cewar mai girma gwamna yana mai jin baƙin cikin zuciyarsa na yayewa. A nan cikin wasan GRA daidai ƙofar dan ƙareren gidan Alhaji Salisu suka sauke sa, kada su kuma suka yi gaba zuwa Government House. Kasancewar kuma ba su da nisa a tsakani, shi yasa cikin 'yan mintuna kaɗan suka ƙarasa har bakin fat ɗinsu. Mai girma gwamnan ko kaɗan har yanzu babu alamun walwala a kan fuskarsa duk da yadda suka yi da Alhaji Sale kuwa. Haka ya fito daga cikin motar yana mai shigewa cikin gidan. A cikin ɗan ƙareren falon da ya gaji da haɗuwa, ya tarar da Momin Bili zaune a kan kujera, ta ci uban ado ta hakimce. Haka ne yasa tun kafin ya zauna ya kalle ta yana mai faɗin, "Yi maza ki je ki kira min Bilkisu, kuma ki taho tare, ta bar ko me take yi, ku dawo yanzu, ina jiran ku." "Me ke faruwa ne daɗin Bili? Wani abin ne ya faru a can ɗin?" "Ki je ki kira min ita na ce, za ki tsaya kina ja min wani dogon zance?" Ya faɗa a zazzafe kana kuma cikin tsawa. Hakan ne yasa ta tafiya da sauri tana mai haihuwa upstairs. Cikakken minti 5 bata yi ba da hawan sai ga nan sun sauko. Bili take sanye da ƙananan kaya na biye a bayanta. Sosai ta rame tamkar wadda ta yi ciwo, sai dai kuma a zahirin gaskiya ba wani ciwo da ta yi, zallar tunani da tunanin tashin hankalin abin da take ciki da Yarima Asad ya yi mata ne ya sanya ta komawa ba. Domin kuwa har kawo yau kuka take akan cin mutuncin da ya yi mata, sai dai kuma abin takaicin shine a maimakon ta ji ta tsane sa, sai son sama da take ji yana ƙare mamaye mata zuciyarta, ta yadda har yau ita ta zumuɗi da ta ji labarin su daɗin nata sun tafi domin a yi maganar aure a wurin mominta. "Gani daɗi," ta faɗa a sanye tana mai zama akan kujerar take facing ɗin wacce yake zaune a kai, yayin da ita kuma mominta ta zauna a kusa da daɗin nata. "Bilkisu." Da sauri Bili ta ɗago kanta, zuciyarta na harbawa da matuƙar ƙarfi. Ta kalli daɗin nata da ya kira sunanta kai tsaye. Abin da rabon da ta ji yayi hakan, ita kanta ba za ta ce ga lokacin ba, sai dai ya ce mata my daughter ko kuma baby. Shi kuwa mai girma gwamna cikin dakakkiyar muryarsa da take cike da fushi a cikinta ya ɗora da faɗin, "Daga yau, daga yanzu har zuwa gaban abada ba ke ba ɗan iskan yaron can.
Ko wayarsa ban ce ki ƙara kira ba, ko kuma ki ɗaga tashi idan shi ya kira ki. Saboda har abada ba zan taɓa kai ki wurin da ba a san darajar ki ba. Tamkar saukar tafasasshen ruwan zafi haka Bili ta ji darar kalaminsa a cikin jikinta, wanda hakan kuma ya sanya ta ɗago kai cikin matsanancin firgici, ruɗu, haɗi da azababban tashin hankali, tana mai watsa idanuwanta cikin nasa. Lokaci ɗaya jikinta ya ɗauki wata irin matsananciyar kakkarwa, kafin daga bisani kuma ta sako da kan kujerar da take tana mai sake gwiwoyinta a ƙasa. Yayin da momin ta ma ta yi matuƙar girgiza da jin abin da mijin nata ya faɗa.
Ita kuwa Bili cikin rawar murya da tsananin tashin hankali ya sanya ta haka ta buɗe baki tana mai faɗin, "Kar ka yi ma haka Daddy, wallahi tallahi ina tsananin son Prince, ina son sa tamkar yadda nake son raina, kuma shi ma ɗin ina da tabbacin yana sona, kawai dai aka sai aka samu." Dalla can yi mai shiru, aka san banza aka san wofi, shashasha wacce bata san ciwon kanta ba kawai. Wai har mutumin da ya wulaƙanta ki ya ci mutuncin ki a bainar jama'a akan wata zaki tsaya kina kare sa? Shi me abin so ma ga mutumin da baya son ka? Daɗin nata ya daka mata wata azababbiyar tsawa da ta sanya jikinta ƙara ɗaukar kyarma. Kana kuma ta sake bala'in firgita, amma duk da haka bata haƙura ba, sai da ta sake buɗe baki tana mai faɗin, "Wallahi da gaske nake maka Daddy, Prince yana so na, ni ma kuma shi din nake so." Ta yi magana cikin matsananciyar kuka. Shi ko mai girma gwamna cikin matsanancin tashin hankali da baƙin ciki da takaicinta ya buɗe baki yana mai faɗin, A yana son ki ne har sai iyayensa sun yi masa dole akan ya aure ki? Duk da haka ma kuma bai aminta ba, sai da ya ce sai dai ya haɗa ki da wata ya aura, wacce ta silarta kuma har ya wulaƙanta ki a cikin bainar jama'a. Shin wannan ɗin ita ce soyayya? To bari ki ji. Idan ma baki sani ba, na sanar da ke. Ba ke kaɗai Asad zai aura ba a ranar, ku biyu ne tare da ita wannan yarinyar da yake kuka a kanta. Wanda zancen da nake miki a yanzu haka ma suna can sun tafi nemo masa aurenta. Kuma a hakan shine har zaki buɗe baki kina faɗa min yana son ki saboda baki da hankali ko? To ki sani, ko mutuwa zaki idan baki aure sa ba, wallahi tallahi sai dai ki mutu. Amma har abada ni ba zan taɓa haɗa jini da shi ba. Don haka ki shirya, yau da yamma Sadiq na wurin Alhaji Sale zai zo wurinki, kuma ki masa tarbar mutunci saboda shine zai kasance mijinki a cikin 'yan kwanakin nan ba nesa ba. Ya ƙarasa magana yana mai miƙewa ya doshi sama cikin sauri. Ita kuwa Bili da mahaifiyarta tun da ya faɗi kalmar su biyu zai haɗa ya aura a rana ɗaya, gaba ɗaya suka yi suman zaune, domin kuwa ita Bili ƙwaƙƙwaran motsi ma kasa yi ta yi, sai idanu kawai da ta zuba masa har sai da ya gama faɗe ya yi gaba. Tukunna ta rushe da wani irin gigitaccen kuka. Tabbas har abada ba za ta taɓa iya haɗa Asad da wata ƴa mace ba, balle kuma ma wannan yarinyar da yake kuka a kanta, sannan kuma ya kira ta da karuwa duk ta silarta. Hakika Asad ya ci mutuncinta, ya cuce ta, kuma ya yaudare ta yaudara mafi muni daga cikin yaudara, sai dai kuma a hakan ba ta jin za ta iya rayuwa da wani ba shi ba, duk da abin da ta ji mahaifinta ya faɗa. Tana cikin wannan yanayin ne ta ji sautin muryar Momin tana mai faɗin, "Ki sani, ko da da shi daɗin ki bai ce ba za ki aure sa ba, to ni ma ba zan taɓa bari ki aure sa ba har abada, saboda ba a bola muka tsinto ki ba, ballantana har mu kai ki wurin da baki da daraja. Don haka ki tashi ki wuce ki fara shirin zuwan Sadiq, ni ma na aminta da zancen daɗin ki 100%." Ta karasa magana tana mai hayewa sama ita ma. A guje ita ma Bili kana kuma cikin matsanancin kuka ta haye sama tana mai faɗawa da ɗakinta. Cikin sauri ta ɗauki wayarta tana mai nemo lambar Zee ta doka mata kira. Zina ɗagawa tun kafin ta yi magana ta fara zayyano mata duk abin da ke faruwa cikin matsanancin kuka. A can ɓangaren Zee da take zaune akan kujerar alfarma cikin gadin ɗin gidansu, a wani irin zabure ta miƙe tsaye tana mai faɗin, "Kan uban can kai yasa. To ke kuma saboda mahaukaciya ce ke, shine har zaki kama kuka akan mutumin da ya gama wulaƙanta ki kuma yake shirin sake yi miki wani sabon wulakanci mafi muni daga cikin wulakanci? Shin uwar mai Asad yake da shi da Sadiq basa da shi da har zaki kayarwa kanki hankali? Shin wai ma kin san ko yadda darajar ki za ta karasa zubewa gaba ɗaya?
Idan har kika bari ya haɗa ya aure ki tare da yarinyar da ya wulaƙanta ki akan ta cikin bayyana nasi, hakika ban taɓa sanin halin awaki gare ki ba Bili sai yau. Kuma wallahi tallahi ko Asad ne ya rage namiji ɗaya a duniya ba za ki aure sa ba, ni ma sai na sake zuga daɗi. Ke da ya isa haka, akan me zaki kama yi min bala'i bayan kiran ki na yi saboda ki bani shawara?" Bili ta faɗa da ƙarfi kana kuma cikin kuka tana mai jin haushin zagin da Zee ta yi mata. Ita kuwa Zee jin hakan da Bili ta faɗa ne ya sanya ta ji gaba ɗaya jikinta yayi sanyi, kana kuma daga ta ga rashin kyautawarta da ta yi mata haka. Hakan ne ya sanya ta buɗe baki cikin sanyi tana mai faɗin, "Ki yi haƙuri ƙawata, raina ne ya ɓaci shi yasa na faɗa haka, amma ina so ki buɗe kunnuwanki ki saurare ni da kyau. Wato ko kaɗan Asad baya ƙaunar ki, asali ma bai ƙi ji an ce a kowane lokaci kin faɗi kin mutu ba, wanda irin hakan kuma na gudar maki tun farko saboda sanin halinsa da na yi, amma kika ƙi ji. Don haka ni a shawarar da zan baki ita ce ki haƙura da Asad haƙura ta har abada, kana kuma ki yadda ki aure Sadiq, saboda Sadiq ma namiji ne cikakke wanda ya mallaki duk abin da wata isasshiyar mace take so a wurin namiji. Shin da me ma Asad ya fi Sadiq ne? Asali, kuɗi, ilimi, wayewa ko kyawu? Don haka idan ma bacci kike ki farka yarinya, a yanzu Sadiq kawai shine gatanki."
Saboda hakan shi zai sanya bakin munafukai ya rufe bam akan abin da ya faru. Kana kuma masu yin tagging ɗinki da bidiyon abin da ya faru tsakaninki da Asad suna sa emoji na dariya a IG su daina. Ko da yake na san baki hau social media har yau ba ne, shi yasa baki san abin da ke faruwa ba. Don haka a shawarar da zan baki shine karki yadda ki kuskura ki hau social media a cikin kwanakin nan har sai ranar da aka fara bikinki da Sadiq. Ki je musu kawai da new update na bikinki. Hakan shine zai girgiza zukatan al'umma ya kuma sanya wancan maganar mutuwa ga baki ɗayanta. Kana kuma masu tunanin mugun so kike wa Asad su daina, saboda shi kansa Sadiq ai babu uban da bai san da shi ba. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai nake muku fatan alkhairi.
Bismillah.